Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, ikon Allah, ba su faɗa miki zan yi aure ba? Ta ce, sun faɗa mini, amma me haɗa ƙarin aurenka da zamanmu? Me ya haɗa ƙarin aurenka da canzawar halinka? Idan za a ƙara auren, juyawa ta gida baya ake yi a banzatar da 'ya'ya? Idan za a yi sabo sai a jefar da tsoho tun kafin sabon ya shigo hannu a tabbatar da ingancinsa. Ka ba ni tsoro, na fara tunanin anya kuwa za ka yi adalci a tsakaninmu? A hasale ya nuna mata ƙofa ya ce, tashi ki fita. Na ce idan kin gama zagina tashi ki fita. Safiya, har ni yau za ki ce ba ni da adalci? Dama jiya kin ce mini a rikice nake, ba ni da hankali? To an banzatar da kuɗin, sai ki ɗauki mataki. Ta ce, baban Na'ima, babu buƙatar tsayawa yi maka bayanin. Ba haka nake nufi ba, domin ka fi kowa sanin halina. Ka san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Na gode da komai, aure kuma Allah ya nuna mana lokaci ya kuma ba ku zaman lafiya. Ta yi murmushi da ya fi kuka ciwo. Ta tashi ta bar ɗakin tana tunanin ta inda za ta fara toshe wannan barakar da ta shigo rayuwarsu babu zato. Tun daga ranar bai sake cin abincinta ba. Tsakaninta da shi, ta gan shi da safe su gaisa, wata rana ma ba ta ganin ficewarsa. Da daddare kuma ko ta ji dawowarsa ba ta fitowa. Ta rungumi yaranta su yi bacci lafiya har tsawon sati 2. A lokacin bikin ya rage sati 2 kenan. Tana ta son ta yi masa zancen makarantar Na'ima da yake yana ta cewa za a kai ta, shi ya sa ta jira shi har ya dawo ƙarfe 10:30. Yana shiga ɗaki ta ƙwanƙwasa tare da sallama, ba ta jira amsawar shi ba, ta tura ta shiga. Tsaye ta same shi yana ta danne-dannen wayarsa, ta zauna ta ce sannu. Ya juyo ya ce, ciwo nake yi, ke ma sannu. Ta yi murmushi ta ce, daman magana nake so mu yi a kan makarantar Na'ima. Ka ga wannan hutun za a ɗauki sababbin ɗalibai, ya kamata a kai ta. Ya ce, wai Na'ima nawa take da za ki matsa a kai ta makaranta? Ki bari sai wata shekarar kawai. Ta ce, shekarar ta 4 fa, 'yan shekara 3 ma ana kai su, ba na son zamanta haka, don Allah a kai ta. Ni dai na ce sai wata shekarar, idan kuma kin ga za ki iya to ki kai ta. Kin manta aure zan yi nan da sati 2, ina ta shirin hidima, kuma kin kawo min zancen Na'ima da makaranta? Ya faɗa yana kwanciya. Ranta ya ɓaci ta ce, to shi kenan, Allah ya kai mu wata shekarar. Tana shirin fita ya ce, idan Allah ya kai mu gobe za ki baƙi. Baƙi? Ta tambaya da ɗan mamaki. Ya ce, eh wallahi yarinyar nan ce za ta zo ta ga yanayin gidan, tunda a nan zan ajiye ta. Sai ta duba ɗakunan a san yadda za a tsara zaman. Kai tsaye ta ce, ɗakuna ai a tsare suke, ni dai ka san inda nake, ciki da falo ne. Sai naka kuma idan wancan ɗayan za ka ba ta aiko. Ya ce, eh to sai ta zo ɗin tukunna za ta duba har da naki a gani. Ta ce, abban Na'ima, iya ƙoƙarina na kau da kai a kan lamarin aurenka. Don girman Allah kada ka ƙure ni. Ta ya za a ce budurwarka ta zo har cikin gidana wai ta zo duba yanayin gida? To ban amince ba, kar ta sake ta zo min. Ku tsaya a iya inda za ka ba ta. Za ta zo, ya faɗa ko a jikinsa. Ba za ta zo ba, ta faɗa a fusace. Ya ce, to Allah ya kai mu goben, zan ga waye mai gidan tsakanin ni da ke. Daga haka ta koma ɗaki ta kwanta, zuciyarta tana mata zafi.
Ta kuma ƙudiri niyyar babu wata yarinya da za ta shigo duba mata ɗaki. Washegari da safe suna cikin karyawa ita da yara, ya shigo ɗakin ya zauna. Tuni ta daina girki da shi saboda ko ta yi asarar shi ake yi. Bayan ta gaishe shi ta tura masa plate ɗin indomie da take ci tare da kofin shayi. Ya ɗauki kofin ya kurɓi shayin ya ajiye, ya gyaran murya ya ce, "Safiya, ya muke ciki?" Ta ce, "Da me fa?" Ya ce, "Maganar zuwan ƙanwar taki dai." Na yi murmushi ta ce, "Baban Na'ima, na ce maka babu yadda zai yiwu budurwarka ta shigar mini ɗaki." Ya ce, "Amma kin san nan gidana ne ko? Don haka ina da ikon shigo da duk wanda na yi niyya." Ba ta so a ja maganar har ta zama babba rigima, don haka ta yi shiru. Ya ce, "Yauwa, bayan sallar la'asar ƙawarta za ta rako ta, me za ki dafa a kawo cefane?" Ta ce, "Duk abin da ka zaɓa shi zan dafa." Ya ce, "To zan aiko ko ke fa, amma da kin tsaya kina wani cijewa, ke ba tsohuwar babur ba, ki saki ranki don Allah. Idan ban da abinki kwana nawa ne ma za ta shigo gidan ku zama abu ɗaya? Ni gidana na zaman lafiya ne, babu zancen fitina in dai kin so." Har ya gama ya fice, ba ta sake cewa komai ba. Ƙarfe 11 ya aiko da cefane, kayan miya mai uban yawa kamar za a yi girkin sabga, da manyan kaji har guda uku, ga kuma jan nama da yawa, kwakwa, ƙwallo da madara gwangwani. Ta yi murmushi bayan ta gama gani, ta hau aikin soya kajin, ta yi tsaf, ta kwashi rabi ta yi jar miya ta zuba su, jan naman kuwa ta soya ta kai ɗakinta ta adana. Ta dafa farar shinkafa, ta ɗibi kwakwar ta yi lemu, ta zuba sauran a firiji, ta haɗa komai ta kai ɗakinsa ta ajiye. Sannan ta tura yaranta gidan maƙociyarta Maman Affan. Ta fita ta siyo sabon kwaɗo guda biyu, ta zo ta rufe ƙofar ɗakinta, ta rufe kicin, ta zuba sauran abincin a kula, ta tafi gidan Maman Affan ɗin. Sun baje suna ci abinci Maman Affan ta ce, "Wai wannan uban kajin fa, Maman Na'ima?" Ta yi dariya ta ce, "Albarkacin kaza ƙadangare yake shan ruwan kasko." Maman Affan ta ce, "Don girman Allah ki mun bayani, yaushe rabon da ke irin wannan drinks ɗin?" Da murmushi ta ce, "Baƙi za a yi a gidan. Nasu kason yana can na zuba musu, sai la'asar za su ƙaraso." Ta ce, "Kuma za ki yi baƙin shine kika fito kika baje a nan? Su waye za su zo?" Sai da ta shanye lemun ta ajiye kofin sannan ta gyara zama ta ce, "Budurwar baban Na'ima ce za ta zo ganin inda zai ajiye ta bayan auren." Kafin ta ce kwabo Maman Affan ta ƙware da lemu ta shiga tari babu ƙaƙƙautawa. Abin ya ba wa Safiya dariya don ta san Maman Affan da kishin masifa. Ta danƙo hannunta tana zazzare ido ta ce, "Da gaske ko da wasa?" Safiya ta yi murmushi yaƙe ta ce, "Wallahi da gaske nake Maman Affan. Baban Na'ima aure zai yi, zancen da nake yi miki ma saura sati 2 bikin, yau za ta zo ta ga yanayin gidan wai." Maman Affan ta buga kofin hannunta da ƙasa har ya fashe. A fusace ta ce, "Da gaske ita kika yi wa girkin nan kuma?" Safiya ta ce, "Su na yi wa." Sai ta ƙura mata ido na 'yan sakanni ta ce, "Kenan kina maraba da zuwan nata ko dai taku ne ko guba kika zuba a cikin abincin?" Safiya ta yi dariya ta ce, "Ke dai Allah ya yaye miki wannan masifar kishin. Ina ni ina zuba wa mutum guba a abinci. Ya ce na yi girki, ya zan yi? Ta zo ta ga gida amma na kulle ɗakina da kicin ɗina tunda ba nan huruminta ba ne." Maman Affan ta jijjiga kai ta ce, "Kar Allah ya kawo ranar da mijina zai yi aure, don wallahi ba ƙaramar ta'asa za a yi ba. Na tsani jin kalmar kishiya. Ke kam Allah ya miki baiwar haƙuri, wallahi da ni ce da tuni na gama haɗa kayan aikina ina jiran zuwansu, don wallahi shigo-shigo babu zurfi zan yi musu, sai na tara su a ɗaki na fara hauka tuburan na bi duk na ragargaje ƙafafuwan shegu." Safiya ta yi dariya ta ce, "Ke dai Allah ya yaye miki kishi, babu ruwana da su. Yadda yake rawar kan nan idan na dage komai zai iya faruwa. Idan ya sake ni ina na kama? Ke kuwa kina da gatanki.
Wani abun mai uwa a raye ne yake yi. Maman Affan ta ce, "Haba Maman Na'ima, ke ma da ganinki muddin ki riƙe Allah kada ma ki saka a ranki namiji namiji ne gatanki, don za ki ga wulaƙanci kala-kala. Ki dogara da Allah, ki tsaya da ƙafafunki. Yanzu rayuwar nan ta zama iya ruwa fidda kai. Ita kuwa kishiya muddin kika sake mata wallahi rana za ta kai ki, za ta kai ki. Gidanki ne fa, ita ya kamata ta dinga fargabar shigowa ba ke za ki fargabar zuwanta ba." Safiya ta yi ajiyar zuciya ba don ta gamsu ba, ta ce, "To Allah ya kawo komai da sauƙi dai." Ba ta son faɗa mata canjin da suke fuskanta da mijin nata saboda ba su saba irin firar ba, sam babu wani saɓani ma da yake haɗa su da shi ɗin. Sai dai yanzu da ya tashi aure. Haka suka ci gaba da firarsu har aka kira sallar la'asar. Katangarsu ɗaya da Maman Affan, shi yasa in dai aka taɓa ƙofar gidanta sai ta jiyo ƙara. Suna zaune a sallaya suna ƙara tattaunawa suka ji ana buga gidan. Safiyan Maman Affan ta ce, "To ko dai su ne suka ƙaraso?" Bata jira amsa ba ta tashi ta je ta leƙa ta dawo ta huce ta ce, "Wallahi su ne, ga manyan mata nan su biyu da 'yan mata biyu, ɗayar har da niƙab ɗin gulma, ina ga shegiyar ce." Gaban Safiya ya dinga bugu, da ƙyar ta haɗiye yawu ta ɗauki makullin gidan ta miƙa wa Maman Affan ta ce, "Je ki buɗe musu su shiga." Maman Affan ta tsorata da jin muryar Safiya tana rawa kamar za ta yi kuka, ta ce, "Yau ga mugun abu. Maman Na'ima, ba dai kuka za ki ba? Ba dai kuka za ki yi wa kishiya ba tun yanzu? A lallai zan sha kallo kenan. Tashi mu je na raka ki don ba zan je ni kaɗai ba, ba kuma zan bar ki ki je ke kaɗai ba. Su miki duka tunda na lura ke saiwar Sale ce." Suka fito tana ƙoƙarin saita kanta. Ita ta rufo gidan saboda Maman Affan ta yi gaba tana can tana ce musu wa alaikumussalam. Ganin wata lukutar mata ta zage iya ƙarfinta tana ta buga gidan. Duka suka jiyo suna kallon mu. Ta yi gaba tana kiciniyar buɗe gidan ta ce, "Ai ga masu gidan nan ma, sannunku." Babu wanda ya amsa sai binta da kallo da suka yi. Ta buɗe ta shige, Safiya ta bi bayanta sannan su ma suka shigo. Ta shiga ɗakin da zai zama na amarya ta shimfiɗa tabarma ta ce, "Ku shigo mana, Safiya kawo musu ruwa da abinci." Ta buɗe ɗakin baban Na'ima ta ɗauko musu don ita da lissafinta can za ta kai su. Tunda baƙinsa ne ta ajiye musu ta yi gefe. Maman Affan ta ce, "Ku saki jikinku fa, a ɗakin amarya kuke." Sannan ta ja hannun Safiya da ke tsaye kamar ta haɗe tabarmar ta yi waje da ita a baranda. Ɗakin baban Na'ima suka zauna, babu wanda ya ce da kowa komai. Babu jimawa kuma baƙin suka fito. Maman Affan ta ce, "To har za ku tafi? Ku gaida gida." Lukutar matar ta coge ta ce, "Ina zancen mu gaida gida bayan ba mu yi abin da ya kawo mu ba. Ko ce muku aka yi yunwa muke da za ku ba mu abinci ku ce mu gaida gida?" Safiya ta ce, "Zancen yunwa kuma sai dai ku tambayi mai gidan tunda shi ne ya yi cefane ya ce a muku girki. Kuma wannan ɗakin da kuka shiga shi ne rabon amarya. Ai shi ne wannan nawa ne kuma na mai gida. Me kuke nufi da rabonta? Kenan a ɗaki ɗaya zai ajiye ta?" Wacce suke zaton ƙawarta ce ta faɗa tana wani jijjiga jiki. Ita dai mai ƙiba ɗin har yanzu ba ta ce komai ba. Ɗayar matar ce, "Ai kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba, wai an ba ma mai kaza ƙafa. Yadda muka yi da shi za mu shiga duka ɗakunan gidan mu duba Amira. Ta zaɓi wanda ya yi mata a bata, saboda haka ya zama dole a buɗe mana kowane ɗaki mu gani. An zo daidai wajen," cewar Maman Affan tana rataye hijabinta a kan igiya sannan ta ce, "Ai kuwa ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa." To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.